Yanzu ƙiri-ƙiri Madugu na kallon gwamnati za a ɗauke ta yanzu a kai ta gidan Ganduje.
A ai lokaci ne.
Gandujen da ya yaƙe su.
In zamani ya ƙi man shanu.
Shi da ya ƙi biyayya kamar yadda ake faɗi.
In zamani ya ƙi man shanu, sai ka toya shi ma ba ƙanshi, maƙotanka ba zai ji ba. Shi da
Akwai ƙura irin ta siyasa ba 2027 ga mai yawancin rai.
Muna so ta taso, Allah ya sauka mana da ruwan sama. Ina za ta yi tasirinta?
Ƙura irin ta siyasa fa.
Ita ɗin muke magana, in ta zo ruwa me baya wankewa?
Madugu ko gane ka san hanya fa.
Kai, ina jin ni wannan kalmar madugun tana ku ba ta baran gaya maka ba. Tambaya fa yake ma gudu, ku kuna ce mai A.
A Madugu? An san jagora ne ai.
A'a, ai akwai waɗanda yake tambaya da wuya te wuya ma gudu, shi ne suka zo ai madugu. Mu a gaban mu aka yi tambayar, ku ke ce mai madugu, ai ma gudu. Saboda haka wannan gwamnati da za a ɗauka su kunda guda a kai ta gurin Ganduje, ai Allah ne ya aje ayarsa.
Kamar yaya?
Yawwa, Ganduje ba irin biyayya da bai wa Kwankwasa ba.
Sadda yake mataimaki ba?
Shekara 16 ya ringa bin sa.
Mu dawo kan maganar masarautu a jihar Kano da kuma yadda wannan al'amari. Wasu sun fara lissafi da ƙididdigar cewa fa matsawar Abba ya koma jam'iyyar APC, to kila Alhaji Aminu Ado Bayero zai koma gidan Dabo. Ya kake kallon wannan magana?
In Allah yadda Aminu zai shiga gidan Dabo, da zai koma gidan ubansa. Dama jira muke yi mu ga inda aka zauna. Ka san wanda ba shi da ɗan halal ba zai kyamaci shege ba.
A kamar yaya?
To kai da baka da ɗan halal, in aka ce ga shege, ai ba za ka samu kishi ba.
Sai ya kama ka riƙe.
To ai haka masarautar Kano ta zama. Amma yanzu tun da ɗan halal ya dawo, to yanzu ɗa zai koma gidan ubansa. Dama muna zaune sai an aiki ɗan shege ya ce ba za shi ba, za mu ba gidan. Ai muna wuri ana aikin
To amma an jima duk ya danganta ku da makabarta, kila can wuraren da
Babu komai, duk wanda ka gani a makabarta shi ma ba alfarma makabarta yake nema ba, babansa ya kai mila ba, ya bar shi abin da ya shi a Madobi cikin mutane.
Wai yanzu ina makoma ko ku matsayar duk wani mai riƙe da mukami da ya ce ba zai bi Abba Kabir Yusuf ba?
Sai ya ajiye je bi ƙungiyar Kwankwasiya. Shi Abba gwamnati ne, ba yadda za a yi ina ganin haske in bi duhu don Kwankwasiya.
Ya fice igiya biyu ce fa.
A to shi ma da bayi da komai ya san igiya biyu ce, ba ya hau kujerar ya sani ba, ba da ita ya hau ya zama mai takalmin ƙarfe, ko ba da ita ya hau.
Wai yanzu ba dama ya ba Abba shawara, ya ce ba shawara ce ke ba da.
To ai shawara ce da kake bayarwa rubabbiya. Ai kana ba da shawara.
Ko shawara ce mai kama da umarni.
To ai dama da akwai umarnin. Ai shawara ce kake bayarwa.
A hangen ku?
Shawara ce yake bayarwa, yankakken rago ne da mushen kura. To da wanne za ka yi suna ko layya? Ai ƙungiya ce da shi, in yana ganin kungiyarsa tsekonta ya kai, shi karansa ya kai tseko a Najeriya, ya yi wa ƙungiyar Kwankwasiya rijista ta zama jam'iyya. Mu ga wanda zai, mu ga abin da zai ci a Kano. Alhaji, constitution ya bashi dama, kuma baristas akwai su. Amma kana yin abu ne bisa san rai, kana ganin ba wanda ya isa. Ko lokacin da kaga Allah ya ara wa Muhammadu Abubakar Rimi rayuwa, ya yi gwamna, ya bata da malam, ya ci gaba da karɓuwa, ai ya fi malam gaskiya.
Malam Aminu Kano?
Yi a lokacin, to Malam Aminu Kano ba abinsa.
Ya fi Malam Aminu Kano gaskiya?
A lokacin da aka Kuma mu zuka.
Wai mai dawa ne ke faɗin wannan magana? Kana fa suna jin ka.
To ni kuma kun PRP ne ba?
Rimi yana ya fi Malam Aminu gaskiya?
Rimi a lokacin da suka bata da malam ya fi Malam Aminu gaskiya.
A yi mun bayanin ta aka yi fi Malam Aminu gaskiya.
Yawwa, saboda a lokacin Rimi yana da foresight. Ba wai shi
Yanzu dai ba ku kallon Abba a matsayin wani abu kawai, kila ya yi daidai kenan a wurin ku saboda zai koma jam'iyyar ku?
A guri na Abba ya yi daidai, mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Wallahi ko ba APC zai koma ba, duk jam'iyyar da zai koma ma daidai. Ai idan ka yi abu sai an yi maka. Yawwa.
Kwankwaso dai ya zama dangaren bakin tulu, kila ba ku iyawa da shi kenan.
Bai zama ba, saboda yanzu na gaya maka da sannu kunkuru zai hau giginya, yanzu siyasa Kwankwaso ta zo ƙarshe.
Ta yaya?
Ai wannan abin da Abba yi, shi ma yanzu zai tsaya da kafarsa ya buɗe gidansa.
Madugu fa har yanzu yana da jama'a, kana ganin wuyan Abba ya isa ya tsaya ya buɗe gidansa a siyasance?
Ku a waje kuke hango haka.
Kamar ya a waje? Alƙalin ma gasu a bayyane.
To ai alƙaliman da ake da su daban.
Kwanan nan fa ya ce ina matasa.
Ayo kuma wannan ai wa'anda To ai matasan shine Alhaji Aminu Ado Bayero.
Ce sarki ɗaya ne a Kano. A shi mai martaba yake nufi Sanusi Lamido Sanusi.
A ina ne Sanusi zai zama sarkin Kano, mutumin da aka kai shi da daddare.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Shahara daga nan Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a nan arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafi ne ke farin cikin kasancewa da mai kallo da sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana.
To yau bakon namu ɗan siyasa ne daga jihar Kano. Alhaji Aminu Maidawa Fage, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano, tarayyar Najeriya, wanda ya takanas ta Kanan ya ziyarci Tauraruwar Arewa TV. Alhaji Aminu Maidawa Fage, muna maka barka kasance tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gidan TV mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode Allah da ya bani iko na halarci wannan tattaunawa ta farko a wannan Tauraruwa TV Arewa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya yi wa shugabannin ta jagoranci, kuma Allah ya ba mu ikon faɗar abin da zai amfanar da al'umma, ya wawa da shugabannin mu kai. Allah ka hane mu yi wa bayinka ƙazafi, komai ƙanƙantarsu komai girman su.
Aminu Mai Dawa Fage, al'amari irin na siyasa ya ɗauki sabbin salailai, ba ma salo guda ɗaya ba.
Na'am.
Ka da siyasa cin amana ce, ha'inci ce da rashin mutunci, ko koyi al'amari yake?
A'a, ita dai siyasa tana da shika-shikanta wanda muka sani. Kuma Allah ya ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana nan da aka zo kamfen a Kano na faɗi shika-shikan siyasa. Su biyu ne suka taɓa min tambaya a kai, na gaya musu suka yi shiru. Da Muhammadu Buhari da Malam Ibrahim Khalil. Ita siyasa tana da shika-shikai guda huɗu. Akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai cin amana, akwai butulci.
Duk a cikin siyasa?
Wannan su ne shika-shikan siyasa.
Wai ɗan siyasa da mutumin da ke shugabancin al'umma?
Duk wanda ka sani a cikin siyasa, duk girman kujerarsa, tun daga kan shugaban ƙasa har kawo kansila, akwai wannan.
Ta yaya?
Masha Allahu. A baya da amana tana aiki ba sa fitar da wannan abin, sai dai su zama suna da rauni. To yanzu a siyasance cin amanar al'umma ya zama ruwan dare
ga 'yan siyasa.
Ga ɗan siyasa. Ka gane ko? Tunda kaga ka ci amanar mutum, ka masa ƙarya, ka yaudare shi, duk ya zama ruwan dare a wajen shugabannin siyasa wanda aka dawo a 99 ɗin nan. Ban ma magana ta 1979 zuwa da 83 ba. Ta 99 ɗin nan, duk wanda ka gani akwai ƙarya, akwai wanda yake yaudarar jama'a, akwai wanda yake cin amanar jama'a, akwai kuma wannan gashi nan.
To amma mai dawa, za a iya cewa mutanen da ke shugabancin al'umma kuma a iya danganta su da abin da ya shafi cin amana da ƙarya?
To ai idan za ka faɗi gaskiya, kar ka duba girman mutum ko kujerarsa. So domin me? Na ji barin baka wani misali guda ɗaya. Mutanen arewa fa sai su yi haƙuri. An taɓa yin wata waziri, wace ce ta shugaban EFCC?
Farida Waziri.
Farida Waziri. Maganar da matan nan ta faɗa ana ganin kamar ƙarya ne, kamata ya Ƙwarai kuwa.
Wai na ajiye a gwajin ƙwaƙwalwa?
To ba gwajin ƙwaƙwalwa ita za ta faɗa ba, abin da zan faɗa yanzu shi ya kamata a kan siyasar Najeriya, masha Allah.
Menene shi?
A daina rantsar da 'yan siyasa da kundin Allah mai girma, Alkur'ani. A ƙyale su da constitution.
Wai girman shugabanci ne ake nuna mutum eh.
Ba sa amfani da shi. Abokan zaman mu ai kaga su constitution suke rantsiya da shi.
Eh, amma su ma kan kawo Bible ai.
Duk wannan dukkan rabadanni ne. Ai da Bible da Qur'ani a daina saka su a saboda.
To wai Alƙur'anin shi da yake koyar da tarbiyoyi da kuma ilimi da tsare gaskiya.
To ai tun daga inda aka baka Tun da aka rataya maka Qur'ani, da ba a ce an rataya ka rantse da Allah za ka yi kaza ba, aka baka constitution ana karanta maka, tun anan ana gaya maka kana against din Alqur'ani abin da ya faɗa. Ai da ba za a miƙo constitution ba da aka baka Qur'ani, sai ka rantse. Su ma kuma sai a ba su Bible, sai su rantse akan haka.
To wai me yasa sai an yi ƙarya, sai an yi ƙazafi, sai an yi cin amana kamar yadda ka faɗa?
Wannan rantsuwar da ake yin ta ta ƙaryar ake yi, shi kuma Allah ba a mai karɓi karkarasa. Dama ya ce inna anzalna sabila in ma shakiran wa in ma kafura inna atana lizalimin nara. In za ka ba ka ba, in ba za ka ba ta ba, gashi nan duk gashi ya faɗa.
Aminu Mai Dawa, kai ma ɗan siyasa ne, yanzu za a iya cewa kai ma maci amana ne, maha'inci ne, mai ƙazafi ne, mai kaza kaza, duk wa'annan abubuwan da ka faɗa?
Ni in ka faɗa za ka iya tsinkata a layi ɗaya wajen talla, amma tun da ni ba a taɓa ba da zaɓa ta kansila ba, ba a taɓa bani mukamin supervisory kansila ko advisor ko kwamishina ba, so babu wani ɗaya da cikin wannan.
Kai ba ɗora ma nauyin al'umma ba?
Ai ni an Eh, ai shine nace za ka same ni a wurin da talla za ta zama cewa an wa mutum Wannan shine.
To amma ai kuna kamfe ai. An faɗi ƙarya da gaskiya? Kai ka yarda da wannan?
Tabbas.
To kuma duk 'yan siyasan gabaki ɗaya a halin su kenan?
Ba ai shi To ai shi sa ka ga ban ma ba, ni ma ina ciki, sai dai Allah ya ƙetarar da mu ta wajen talla. Amma su waɗanda za su zauna a kujera a rantsar da su, 2000 lokacin Malam Ibrahim Shekarau an taɓa min guguwa za a bani kansula ne ko wani makami ne, aka ce in nema tun da muna cikin ANPP ana kaza. Na ce waye zai rantse?
Sai aka ce a'a, mu muka rantse. Nace a ku kuna da hujjar da za ku dogara, ni ko ba zai yiwu ba, ba zan rantse da Qur'ani ba.
Ma'ana dai kayan ƙememe.
Yawwa.
Mai Dawa Fage, abubuwa suna faruwa yanzu a Kano. Menene fahimtar ka akan abin da ke faruwa tsakanin jagora madugun ɗariƙar Kwankwasiya da kuma Abba Kabir Yusuf?
To, kowanne dai na san shi, mun yi tafiya da Abba. Na san Abba lokacin da muka yi takara da shi, a lokacin da ya yi takara muka yi tallarsa, muna NNPP, muna Kwankwasiya. Na san Abba sanda ya ci zaɓe ya kada Ganduje, Ganduje je aka yi inconclusive ya ƙwace. Na san Abba farin sani, na kuma san Kwankwaso. To, abin da yake faruwa a nan gaskiya, wato rashin adalci akan yi wa shi mai girma Abba Kabir Yusuf.
Kai ma ka kalli abin a matsayin rashin adalci?
Eh, ni na kalli.
Ta ina aka yi mai rashin adalci?
Yawwa, saboda ko ɗan da ka haifa a cikinka, idan za a shayar da shi nono wata 18 ne, ko in ya samu gata a yi wata 24. Amma mutum ya shekara 63 a ce ba a yaye shi ba a harkar siyasa, wannan ganganci ne.
Kamar ya ganganci?
To, ai ganganci ne, saboda shekarunsa 63, yana da aure, yana da 'ya'ya, ya yi karatu, kuma yana da iliminsa, yana da saninsa, ya san hagu, ya san dama. Shi wanda yake cewa shi madugu ne, shi yaya ya ɗebo siyasar tasa? Bari ma wani abu guda ɗaya.
Kana maganar Kwankwaso kenan fa?
Shi Kwankwason.
Kamar yaya ya ɗebo siyasar? Ai yanzu shi ne jagora a jihar Kano ma baki ɗaya.
A ba shi ne ba. Ku na wajen Kano ku yake wa wannan burga, yana nuna muku cewa shi jagora ba ne.
Wake da jama'a a Kano?
Ba ko ya wake da jama'a, Alhaji?
Wake da mutane?
Wai barin buɗe maka mutane. Malam Ibrahim Shekarau yana da mutane, Ganduje yana da mutanensa.
Amma duk suna ina kuma ya zo ya ci zaɓen?
Suna nan. Wannan cin zaɓe wani yanayi.
Ƙuri'ar Abba fa miliyan 1 da wani abu ce wanda ba a taɓa samun wani gwamna da ya ci zaɓe da ita ba.
A'a, ba a taɓa samu ba. Ganduje ya samu ƙuri'a miliyan 1.5.
Wanda ake zargin ta a ringizo?
A'a, ba ta arin gizo ba. Cin zaɓen A'a, cin zaɓen Ganduje na farko ƙuri'a miliyan 1.5 ya samu shine.
Wai zargi ne ake yi. Alfarma wa ya shiga a lokacin?
Ba wata alfarma, kawai halinsa ne ya kai shi.
Shi Gandujan a lokacin?
To gaya min a lokacin mai Kwankwasa yi.
Akwai Kwankwasiya, akwai tsarin jam'iyyar APC.
Ba a lokacin ba Kwankwasiya.
Akwai guguwa ta Buhari.
A'a, Kwankwasiya, akwai Kwankwasiya, guguwar Buhari daban. Amma cin zaɓen Ganduje da ya yi da ƙuri'a miliyan 1.5, ai shi ya zama yana da gogaggen ma'aikaci ne shi, kuma yana da mu'amala da jama'a, yana biyayya, kuma ɗan dagaci ne shi.
Mu dawo kan magana Abba Kabir Yusuf. Ba ganin cewa kamar akwai cin amana da wulaƙanta mai gida shekaru 40 da kuma rashin yin biyayya akan tsari irin na Kwankwasiya nan, tunda shi jagora ya ce tsari ne suke da shi, kowa sai ya yarda da shi, wannan tsarin kuma shi ake bi, saboda haka wasu ake dannewa a ba wani takara, me yasa ba za a haƙura ba?
A'a, tsari ne na karɓe-karɓe da zara ido.
Kamar ya karɓe karɓe?
Eh, ai in na faɗa shi.
Ya face ba a bashi, ya ce ba ma ce ka ba mu ba.
In ma sai kuma ya ce in ma ana kawowa, inda kake kaiwa ba wani abu kake kaiwa ba.
To a kila na
A ai in ka ji an ce ma in ma, to akwai ayat.
To kai mai ka fahimta da wannan sauya in ma ya tabbata.
Ni abin da na fahimta Abin da na fahimta, lokaci ne ya zo. Kwankwaso, idan muka kalle shi a 99, baka ɗan gajeren tarihinsa, da suka yi takara shi da Ganduje primary election, Ganduje ne ya ci. Ganduje ne ya ci zaɓe primary election a 99. Sai dai ɓangaren shi ɗan santsi ne Ganduje, Kwankwaso kuma ɗan taɓo ne. So an yi rigima tsakanin SDP da NRC, bata kai da hali ba a baya aka kada.
Kamar dai da shi Ganduje ke bayani kenan misali.
Yawwa, to wannan aka yi duk da hankalinmu da shekarunmu da komai. Akwai wani babban shugaba da aka turo daga Abuja, aka ce kai ya bar Kano.
Ya ce Tony Momoh.
To, ya ce kai ya bar Kano sai ya yi sulhunta. Sai Allah ya ji kan Ɗangalan da Musa Gwadabe. Shi Ɗangalan taɓo yake, shi kuma Musa Gwadabe shi ma ɗan taɓo ne, Rimi ne a ɓangaren santsi. Sai aka ce to tun da abin ya zama haka, sai Ganduje ce shi bai yadda ba sai an sake zaɓe. Sai aka ce to su shiga ɗaki su yi shawara. A taƙaice dai suka shiga, Kwankwaso ya roƙi alfarmar cewa Ganduje ya ban masa shi ne.
Kamar yadda Ganduje ya faɗa, don har yanzu ba mu ji ta bakin Kwankwaso ba.
To ai yanzu da ni nake faɗa, za ka yi mamakin ya aka yi ni muka ji. Ko Ganduje bai faɗa ba, muna nan da wayan mu aka yi wannan. Saboda a lokacin iyayenmu in muka ji suna gaya mu Ɗangalan, za mu zauna sai mu kai mu yini yana ba mu tarihi.
Amma kai baka ganin kamar juyawa Madugu baya zai iya haifar da illa ga shi gwamna Abba misali?
Menene abin illa? Ai ana son yanzu dai ka san gado da yana abu ne mai kyau ko? Gadarsa shi da zai fita daga PDP, fita uku ya mata. Wani gwamna ne haka? Shi ya sanadiyar mutuwar PDP a Najeriya.
Shi Kwankwaso.
Ta yaya?
Ba fita yi ba.
To shi kaɗai ne a lokacin?
Da zai fita ba gwamnoni ya ja ba ta faɗi. Shi da zai fita ya manta cewa ba shi kaɗai bane, akwai jama'a da waye shawara. Kuma lokacin da a lokacin ya aka yi Wai da kuke cewa jagora, ai jagora tana yiwuwa ne ana samun ta wurin mutumin da yake da jama'a yake kyautatawa.
To shi ne jagora. Shi ne jagora ai. Amma Kwankwaso yanzu a ce bai da jama'a?
Ba shi da su.
Mabiya ɗariƙar Kwankwasiya.
To 'yan ƙungiya ne ai.
Suka kada ku kuma?
Ai ba su kada mu ba.
A 2023?
Wani yanayi ne ya zo tunda alkawari aka Ba wani antifati.
Kun yi antifati kenan.
A court appeal, a court da tribunal ta ba mu nasara, appeal court ta ba mu nasara, Supreme Court ne dai wani yanayi ya zo kafin a yi judgment suka je suka roƙi alfarma za su koma jam'iyyar APC, aka ba su mulki dan a zauna lafiya, tunda mu namu an isa da su. Kuma yanzu wannan abin da Abba ya yi dan ya fita daga cikin jam'iyyar NNPP, Abba ne jagora tunda shi jam'iyyar a doranta sake. Shi ko Kwankwaso da kungiyarsa sun nemi su ƙwace wa shi Barnabas jam'iyyarsa, ya kai su kotu aka kore su. Kaga yanzu Kwankwaso ba dan ba shi da jam'iyya sai Ba shi da jam'iyya, tunda su kansu NNPP ba sa yadda da shi, amma sun yadda Abba dan jam'iyyar su ne, shine jagora, saboda a doron jam'iyyar ya ci gwamna.
Kamar ya ba shi da jam'iyya?
Shi kuma kaga yayi NNPP mai littafi da jahula. Saboda haka kaga tunda ya tara rudani a cikin littafi da gardama a cikin jahula, kaga shi ta je ta kai shi gefe. Amma shi Abba Kabir Yusuf, dangane da wannan abin da ya yi, ya duba ya ga cewa ya kamata ya koma APC, ya yi daidai.
Ba haka nan kamar akwai cin amana irin ta siyasa?
Ba cin amana.
Dama ka ce fa sharuɗan take nan fa ita siyasa.
Eh, Amma ai ba ci, ai wanda za ka yi, wanda za ka yi, wanda ka kashe wa ya zama shi, kaga bai kashe ma ba.
Amma fa akwai wasu bayanai da ke cewa Kwankwaso bai taɓa neman alfarma ba sai akan Abba. Kwankwaso bai taɓa sai da kadarar shi ba sai akan Abba.
To ai shi A'a, shi wancan haka yi, amma da aka zo nawa aka yi, da aka yi shari'ar, da aka yi kotu, da aka yi, nawa aka samu, nawa aka bayar?
In jawaban sun inganta.
Ai muna Kwankwasiyar.
Kamar yaya?
An samu ai gudunmuwa da mutane daga attajirai da yawa da aka bayar.
Sun taimaki Abban kenan?
An ba wa ƙungiyar Kwankwasiyar da Abba da ana shari'a.
Amma saboda aka bada a lokacin?
An bayar saboda Abba. Abba da zai To gaya min yanzu.
Mai dawa, anya wannan magana ko kila Ko dai adawa ta rufe ma idanu.
Barin gaya maka yanzu, Kwankwason ya fito takara kaga wanda zai bashi wani abu. Bayan shi Aluja ne, shi fa ya faɗa ya ce kamfani ne shi. Shi baya bayarwa sai dai a kawo masa.
To ai yana da jama'a.
Ai ba shi ba su ne ba. Ai mutum uku ne a cikin Kwankwasiya.
Kamar yaya?
Mutum uku ne.
Dawa dawa?
Daga wanda ya samu kuɗi bai san yadda zai da su ba, baya fidda haƙƙin Allah, ya ta bindiga ya ga yana kashe Kwankwasiya yana jin daɗi ana faɗan sunansa. Sai wanda bai san kansa ba, in matashi ne ya ta ihu sai Kwankwaso. Kuma in an zo aka samu gwamnatin ba za a taimake ka ba, a taimaki wa'anda ake so. Idan mace ce ta dinga haƙiƙita tana magana, to bata san kanta ba, ta gagari danginta. To wa'annan su uku shi suka yi Kwankwasiya a Kano. Amma yanzu
Mai dawa, kuma ku yi Kwankwasiyan nan fa.
To ai tsakaninka da bako kwana 3, in ya wuce haka ka ciyar da kanshi. Yanzu da ba mu shiga ba zan baka wannan labarin. Ana yi mu ce maka haka ne. Kuma ya kuna cewa shine mai mutane a Kano, me yasa da ya tsaya takarar shugaban kasa dan ya cika CV ɗinsa, ƙuri'a nawa ya samu? Duk jihohin nan da muke da su a arewa da Najeriya, ga yan inda ya samu ƙuri'a 5,000.
Shi Kwankwason?
To faɗa mun mana.
Amma dai ya kawo jihar Kano.
A'a, to ita ma kanan ai a rubuce ne, ba a mutane ba ne. Tunda inda yana da ƙuri'a miliyan 1, kwan gwamnansa ba za a kotu ba. In dai ƙuri'arsa miliyan 1 ce, ai ba za a kotu ba.
Kila fa in Najeriya ba su yarda da kai, musamman in jihar Kano, cewa kila Mai Dawa Fage kamar ya koma wata siyasa ce ta ra'ayi ko wani abu.
Ba.
Amma a zahiri ana ganin a alƙaluman da ke bayyane Kwankwaso shi ke da jihar Kano.
Ba ni ba wani ba, har gobe in ana faɗa, duk wanda ya faɗa ban yarda Kwankwaso yana da jihar Kano ba. Idan ka ga mutum yana magana Kwankwaso yana da jihar Kano, ba ɗan Kano ba ne, mazaunin Kano ne. Amma ɗan ƙwaryar birnin Kano wanda ya san Kano, aka haife shi, ubansa ya haifa, ya haifa, aka tashi, in ka faɗa mai zai ja. Ba zai yadda Kwankwaso yana da Kano.
Wai Madugun a Kano yau Mai Dawa Fage ke wannan magana?
To wayan da nake faɗa, ba a zo zaɓe ya faɗi ba, ina kai ka ba yana gwamna ba aka kore shi.
To lokacin ana ganin kamar an yi amfani da maganar shari'a da wani
A'a. Ba maganar shari'a ba, yana gwamna.
Ga kuma su ɗan Hassan sun taso a lokacin.
Banda ma wannan ma ɗan Usaini ne, yana gwamna ya fita ta baya ya gudu andun obarsa. Amma ai yanayi ne, watan abin da ya sa mutane sun goya shi, duk wanda ya goya shi sai ya cije shi.
Mutumin da ya ɗan majalisa tun a NRC da SDP.
A wannan mu ɗauko 99, waye ubangidan Kwankwaso? Shi ai faɗa yake ba shi da ubangidansa, shi ɗan kenan. Duk wanda ka gani sai ya bi doro, sai ya bi za a bi shi. Sanata Hamisu Musa shi ya fara ɗauko shi daga Kafin Agur, ya kashi wajen Aminu, Ambassador Aminu Wali. Aminu Wali yana tare da Musa Gwadabe, yana tare da Rimi, an kafa PDP. Rimi shi ya fara kalubalantarsa, Allah ya ji kansa, ya ce wannan yaron in kuka ba shi dama ba za mu sha ruwa ba.
Sanata Hamisu Musa ya ce ɗana ne, ni za a duba. Musa Gwadabe ya kalli girman Sanata Hamisu Musa, tare suka yi harkokin abubuwa, ya ce Abubakar a ƙaƙura a karɓi ɗan gidan Sanata Hamisu Musa nan. Ya ce Aminu Wali ma ya ce masa a haƙura. Rimi ya ce to na ƙyale ku da shi ku gani. Da mazo Allah ya ba da sa'a, Musa Gwadabe ya yi tallar Rabi'u Musa Kwankwaso gida-gida a faɗin Kano, inda duk aka ce ba za a zaɓe shi ba, ana da tarihinsa ba shi da biyayya. Sai Musa Gwadabe ya ce ai darajar abokinsa Sanata Hamisu Musa da shi kuma ga sauransu. Aminu Wali kuɗi ne da shi. Saboda haka aka yi tallar Kwankwaso ya zama ana cikin tallarsa sai Allah ya ara rana, baban gida ya aro Obasanjo daga kurkuku, nan ba kotu ce ta sake shi ba. Ya shi ma ya tsaye da shi takara. Sai ya kashi Kano, sai ya miƙa shi hannun Musa Gwadabe. Musa Gwadabe sai ya haɗa guda biyu tunda duk PDP ce, sai aka yi talla. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa, shi Obasanjo ya yi nasara, Kwankwaso ya yi nasara. Kaga shi Musa Gwadabe ya zama ɗan jinjirin nasara, a ɗauke shi a ɗauki abincinsa, tunda uban gwamna uban shugaban ƙasa. Amma saboda harka ta ƙyashi da ganin ido, gwamnan da aka yi tallaka ka dinga ɗaukar takarda kana rubuta wa Obasanjo akan ya sauke Musa Gwadabe saboda an mai minista.
Ta gwamna shi ke da jiha, shine chief executive
Ai a lokacin shi bai san ma ina za shi ba, aka ɗauko shi aka ce ya zauna. Ai yana ji na.
Shi Kwankwason?
Kwarai kuwa.
Yan Kwankwasiya masu suna jin kafa.
To yanzu ai dai ba a makabarta za a saki wannan hirar ba, balle a ce matattu ne za su ji. Kuma ba kafin ne hirar nan da farko na ce Allah ka hana mu mu yi wa bawanka kazafi, ko mun girmansa ko mun kankantarsa. Ko ban faɗa ba? Saboda haka Musa Gwadabe ɗin nan ana nuna mata takarda sai ya ce ku rabu da shi, ɗana ne. Kwankwaso bai gaji da rubuta takarda ba har sai da ya yi nasara aka sauke Musa Gwadabe daga minista. Sannan hankalin sai ya kwanta, shi kuma yana gwamna. Sannan Allah ya ji kan can abin da ya masa kyautatawa butulci ne ko menene. Can kuma Sanata Hamisu Musa Kafin Agur shi ma ba su wanye dutse hannun riga ba. Sannan Ambasada Aminu Bashir Wali shi da ya dinga labka kuɗinsa a zaɓen, tunda ba shi da kuɗin da za a ci zaɓe, ba shi da abin da za a yi, aka labka saboda dai jam'iyyar ake da ya ci ya yi masa wani abu. Sannan Rimi ya zo za su yi primary election da Obasanjo, Kwankwaso ya kwashe delegate.
A 2003 kenan?
Yawwa.
Wanda aka yi a birnin Jos. To a daga baya Rimin ya ce ya janye ne ai.
A'a, kafin ya janye din, tunda babu delegate da ba zai yi, amma dan ya rufa mai asiri ka a ce dan jihar sa ya kwashe, ai mu mun sani. Sannan shi ne mutumin da ya lalata siyasar jihar Kano.
Ta yaya?
Masha Allah. Shi ne mutumin da ana kamfen ya kalli mutanen Kano ya ce musu alhamdulillah, ya ce idan malami ya hau mumbari ya soke mu ko ya yi wasu maganganu waɗanda suka saba mana, to mu ma za mu hau mumbarin siyasa mu sa yaran mu su ci mutuncinsa ko su tuttusa masa a shari'a. Wane ne ba a yi ba? Yau a siyasar Kano, ai ko rusho ne shi ya kamata ya san me yake faɗa. Yau a siyasar Kano an zagi malami, an zagi basarake, an zagi attajiri, an zagi ɗan kasuwa.
To duk Kwankwaso ne ya sa su?
To waye ya ba da hanya? Da baya da bai faɗi haka ba ya fito. Wai Allah ya ji kan Muhammadu Abubakar Rimi. Ai an taɓa yin haka, ya ce idan sarakuna suna sa mana za mu ba su ɗan abu kazan kashi. Kaga dariya aka yi wannan, bai zagi ba, bai ce za mu zaga ba, za mu kaza. Kuma shi in yayi baya so ya ga wani na ƙasa da shi ya fara, da ya fara zai taka ma burki. Shi Muhammadu Abubakar Rimi. Sannan bayan da haka da kake ɗauko magana ake cewa wai Abba ya yi, to shikenan, lokacin da Kwankwaso yana PDP zai fita ya koma APC, ai PDP ba su so ba. Saboda haka kaga shi a lokacin Kwankwaso tun da ya kwashe delegate, kuma sannan Muhammadu Abubakar Rimi ya nuna ba shi ya yi ba, kuma sannan aka zo aka kashe masa kuɗi ya zama gwamna mai taimakawa mutane, bai yi komai ba, rusau ya yi a lokacin nan da ya dawo, ya kuma zuwa ma'aikata da ake cewa kuɗin rago, ya zo ya ce ba zai bayar ba, ka ci zogale ya fi waye. Kuma mutumin da ya zo ya ce duk mutumin da yake harkar siyasa idan kuna mu'amala kuna tare da shi, kar ka sake ka ɗebi ruwa a kofi ka bashi, ka bashi a cokali, saboda in ka ba ɗan siyasa ruwa a kofi ya sha, in ya ƙoshi ba zai juyu ba.
To kila magana ta tabbata kenan yanzu daga abin da ake ganin Abba zai yi, in ma hakan ya faru kenan.
To ai Abba Ba wai wanda za a ba ruwa a cokali ko a ludayi ba ne. Shi Kwankwason a me aka bashi? A ƙwarya aka bashi ya sha.
Wai kuna ganin kamar wannan al'amari dai ba zafi ba ciwo, ka kawo gwamnati ka tsaya kai mata kamfen, ka hana idan ka bacci, ka zagaya, ka tallata shi, a karɓe shi, alaƙa ta shekara 40, duk ana ganin wannan duk ba komai ne ba a siyasance.
Inda zafi da ciwo sai ya ɗanɗana, shi ma ai yayi wa wa'ansu. Ambasada Aminu Bashir Wali a cikin gidan sarautar Kano, gidansu ne, kusan shekararsa 80 da wani abu, lokacin hula yaransa suka cire mai zuwan Obasanjo, ana gani kuma shi.
Wai ƙarfin magoya baya ne kila.
Ya sa aka cire mai hula, dattijo mai shekara 80 a fadan mai martaba sarki.
Eh, wai kila shi ma ya sa hula Kwankwasiya a lokacin.
To haka ake yi, an ce da makaho baka waiwaye. Ba daidai ba ne. Shi PDP yake yi har gobe, shi kaɗai ne bai taɓa fita daga PDP ba, yana na a PDP. Aka zo zaɓe a North West a nan Kaduna, Sule Lamiɗo yana jina, Waziri Tambuwal yana jina, wace kalma ya kalli wannan mutumin ya gaya masa?
To ai ya ce ya nemi ku bashi zonal chairman kawai.
Da ba a bashi ba kuma sai ka gaya masa.
Da ya fita ya ba kuri kuma jam'iyyar ba ta je ko ina.
ba kafin ya fita. In za ka fita, fita salin alin, wannan ra'ayi ne, ba za a hana ka ba. Amma ne menene za ka ɗauki wata kalma wadda take mara kyau ka dangana ta da shi Ambasada Aminu Bashir Wali? Daga nan taron ya tashi. Saboda me? To duk waɗannan abubuwan da aka yi, aka zira ma ido, aka ce Allah. Kuma kana ji kana gwamna, saboda izzar jiniya ka je ka ɗauki gireda, mace ta haihu ba a yi suna ba, yana ji na ya rushe gidan a kansa fita. Kuma yana gwamna a 99 zuwa 2003 shi ya sai da gurin, kuma ya da 2011 14 ya rushe wajen, kuma bai biya su compensation ba. Har kotu sai da ta yi ruling ta ce a biya su 1 billion saboda a rarraba wa mutane kuɗin compensation ɗinsu. Nan ya nemi afuwarsu.
To Amma rusan da su Kwankwaso suka yi bayan dawowar Abba, ai sun faɗa kuma sun faɗa a cikin kamfen ɗinsu.
Shi me yayi? Ai Ma'ana waye ya amince?
Kuma an ce an amince. Al'umma sun yarda.
Ba wanda ya amince.
Tunda sun kaɗa makura.
Ba yanayi ne, na gaya maka, Abba Allah ya zai gwamna, amma in aka zo za a ce zaɓaɓɓe, to ka ce zaɓaɓɓen gwamnan kotu.
To waye sila?
Allah ne sila, tunda domin da Allah Ba doron jam'iyya ya hau.
Doron waye hau? Waye zo da shi?
A jam'iyya ce ta zo da shi.
Waye ɗauko jam'iyyar?
A oya, waye ɗauko jam'iyya? Su suka haɗu, jama'a ne suka ɗauko jam'iyya.
Ƙarƙashin wa?
A ƙarƙashin wa kuwa? Ƙarƙashin NNPP.
Wane ne jagoranta?
Wa a ai shi Abba ne.
Wa ya shiga ya busa mata numfashi jam'iyyar?
Da dama ai da numfashinta. Ka taɓa ganin jam'iyyar da ba ta da numfashi?
Eh, wakila ba ta da kowa misali za a ce.
A in ba ta da kowa za su tadda ta? Shugabanta ba mutum ba ne? Shekarar ta nawa ana mata rajista, ana biya mata?
Yanzu baka amince Kwankwaso ya ƙarfafa jam'iyyar NNPP ba an fanta a Najeriya?
A ni ban amince ba tunda ba Tsaya ka je, ai takara daban, akwai dan takara na kujera, akwai na takarda.
Ya fa yi mata takara.
Ai shi takara idan ya cika CV ɗinsa, saboda shekaru yana gaba da shi. Ko lokacin da aka je a Eagle Square ana taro, ai ya ga kwalbar 7 Up, su suna cikin show glass, duk yan takarar shugabancin kasa, shi kuma ya je zai shiga, aka ce kawai ya ce a baka shiga takara ba. Irin wannan abin ne yasa ya je ya kai ya cika CV sa, ya zama da dan ya nemi jam'iyya ya takara. Ba wai shi
Yanzu dai ba ku kallon Abba a matsayin wani abu kawai kila ya yi daidai kenan a wurin ku saboda zai koma jam'iyyar ku?
Ni a A guri na Abba ya yi daidai, mai ido ɗaya ya leƙa shantu. Wallahi ko ba APC zai koma ba, duk jam'iyyar da zai koma ma daidai. Ai idan ka yi abu sai an yi maka. Yawwa.
Kwankwaso dai ya zama dangaren bakin tulu, kila ba ku iyawa da shi kenan.
Bai zama ba, saboda yanzu na gaya maka, da sannu kunkuru zai hau giginya. Yanzu siyasa Kwankwaso ta zo ƙarshe.
Ta yaya?
Ai wannan abin da Abba yi, shi ma yanzu zai tsaya da kafarsa ya buɗe gidansa.
Madugu fa har yanzu yana da jama'a, kana ganin wuyan Abba ya isa ya tsaya ya buɗe gidansa a siyasance?
To ai Ku a waje kuke hango haka.
Kamar ya a waje? Alƙalin ma gasu a bayyane.
To ai alƙaliman da ake da su daban.
Kwanan nan fa ya ce ina matasa.
Ayo kuma wannan ai wa'anda To ai matasan shine Alhaji Aminu Ado Bayero.
Ce sarki ɗaya ne a Kano. A shi mai martaba yake yi, Sanusi Lamido Sanusi.
A ina ne Sanusi zai zama sarkin Kano? Mutumin da aka yi shi da daddare. Ka taba ganin sarauta ƙarfe 2?
Eh, wakila wani kulumbojo ne irin na siyasa, dan kila abin da ka iya faruwa da sarkin da ake muku.
Wannan me yayi aka cire shi? Mu har gobe in dai dan Kano halastaccen dan Kano ne, ba mu da sarkin da ya wuce mai martaba Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Bichi.
Saboda ƙiyayya da kuke ma Kwankwaso ne ya shafi Sanusi?
Nasiru. Ba wani Shi abubuwa nawa aka yi zo ba doka suka karya ba, komai bai ji mai Aminin ya mai. Ai da kansa da azal ta kama shi ya faɗa, ya ce Aminu mutumin kirki ne, bai da matsala da shi. To don me kasa a cire shi?
Saboda bisa zargi shi sarkin ya fito da kansa ya ce kun san ba za ku iya mana abin da muka yi ba, kuka sa muka kashe kuɗinmu. Kaga kenan kuɗi ya ba da.
To haka ana ganin kamar kwaikwayon murya ne aka yi wannan ai.
Ba wani kwaikwayon murya. Ai bisa zargi 'yan majalisa na jihar Kano ana zargin kowanne an sa mai miliyan 108.
Abin da yake ba Kwankwaso haushi, kila za a ɗauki gwamnati a kai ta gidan Ganduje, gwamnatin da ya wahala ya kafa ta.
A shi nawa ne suka yi wahala suka kafa PDP? Ba wahala aka yi aka kafa ta bai rusa ta? A nan garin a Kaduna muka zo taro.
Shine Wike da za a ce shi rusa ta?
Ai ya rusa ta, gara Wike ma, tunda shi ya fita.
A abin da ya
yi? Ai shi kaga nan aka zo fa ana ba gwamnoni award waɗanda suka yi aiki, aka yi selecting har da Kwankwaso. Jonathan bai nuna bambanci ba duk da baya ganin kimarsa. A nan a Kaduna nan da muka zo da ya karɓi award, duk gwamnan da ya anshi taro duk yan PDP ne, sai ya je ya miƙa Jonathan sun gaisa, an sa mai albarka, ya je ya zauna. Amma shi da ya karɓa daga nesa ya ɗaga Jonathan hannu aka ringa ihu, wuyansa ya kai. Shi ma ba za a mai ba. Alhaji, ku ne kuke ganin Kwankwaso wani abu ne shi, amma mu da muke cikin Kano baya ba mu tsoro. Idan Kwankwaso zai ba mu tsoro, kunu zai ba mu tsoro ko koko. Babu wani abu. Mun san inna ta san kalwa, kalwa ta san inna.
Amma fa da Abbaku da Madugu ga gwamnati, shi ya ce gwamnan ya ije masu gwamnan su muna kawai sai ya tafi can gidan Ganduje.
Shi da zai tafi PDP me yasa bai ajiye mata ba tunda ba shi ya kaso kansa ba?
Mai dawa kila dai kamar akwai adawa ko kiyayya cikin irin waɗannan abubuwa da kuke faɗi, ba siyasa ake yi ba.
Bari gaya ma abu ɗaya. Ba Allah ne ɗaya ba?
Hakika.
To a yanzu haka a zancen da nake maka a duk duniya a siyasance ba wanda nake so na ga muna tafiyar siyasa da shi irin Kwankwaso.
Dalili?
Saboda yana da ƙarfin zuciya, baya yarda da faɗuwa. Amma tarbiyya ce da babu.
Kamar ya ba tarbiyya?
A ai
Mutumin da ke ɗaukan mutane ana kai su waje ana yin kaza Ga auren zawarawa.
Da ala wannan coge ne. Duk coge ne.
Ban gane coge ba.
Yau wato bari mu gaya maka. Muna To muna Kwankwasiya.
Sai ka ce ana karta.
Aka je wani waje a Kano, Audu Ba Ƙauye, wasu sunan wurin The Efficient. Aka tara naira miliyan 480. Gudunmawa ce mutane suka haɗa. Za a kai yara ƙasashen waje. Da aka tayi aka yi selecting ɗin yara 15. Sai aka yi sampling, aka ce za a yi second batch. An yi? Ba a yi ba.
Aikin gwamnati ya gare shi.
Tsaya ka ji, ai ba a lokacin ba gwamnati ba ne, Ganduje ne yake mulki. Ba a yi ba. Yanzu kuma current Abba yana kai, suna ji na. An rubuta za a kai yara 1,000 da nawa ne a waje, tun da aka fita da guda 400 har yanzu ba a ƙara ɗaukar wa'ansu ba.
Ashe an taɓa ka dai kenan. Aikin gwamnati ai ba a gama shi rana ɗaya.
A'a, ba a taɓa A nawa ake fita?
Aikin gwamnati ba a gama shi rana ɗaya ai.
Tsaya. Ba wannan ba ne. A nawa ake tafiya? Kuma idan za ka fita da yaro ƙasar waje, in dai karatu zai yi na ƙa'ida, dole ka danƙa shi a hannun embassy na ƙasa. Amma a hannun Yawwa, amma kai sai ka ɗibi yaran mutane ka kai su hannun consultants.
Ofishin jakadanci.
Kuma su dinga neman inda za su kwana. Nawa mutane aka yi, akwai attajiran da aka ringa neman gudunmawa suna turawa yara dala 3,000 suna yin jirgi suna
To ina ma gidauniyar Kwankwasiya ce wancan karan.
Ba wannan ba, to kuma ta san ba za ta iya ba, dan me za ta kai? Alhaji, ka ban mai ciwo da nishi, mun san fa me Kwankwasiyan nan. Ƙarya ce kurin a cikin tsagwaranta.
Kwankwasiyar?
Ƙwarai kuwa.
Kuma jama'a suka yi amana da ita?
To ai wa'anda ba su gangaya maka irin jama'a ba. In dai za ka nemo naka ka kashe wa 'yan uwanka, ka kashe wa addinin Allah, ka san da akwai mutanen da za ka yi, to ba za ka yi Kwankwasiya ba.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce fa in dai jama'a ne a Kano ba wanda zai gaya mana wannan.
Shi da ya faɗa ba, to yanzu sai ba za a yi zaɓe 2027 ba, sai mu ga jama'ar.
To ai kore ya ce dama kwata za ku yi.
Oh, shi ya kawo wannan, ya san za a kwata. Amma ni in dai na san za mu fita za mu yi magana. Zai yi magana. A ba ma shakka. Ai makawo ba shakka batan mu dubi.
Ku kanku Mai Dawa Fage, ana ganin a cikin jam'iyyar APC akwai alamun ba a rabu da bukar ba ne za a haifi abu. Ga irin tsagin Sanata Barau Jibrin, ga waɗanda suka dawo cikin wannan jam'iyya, ga kuma kila waɗanda suke da sha'awa, ga kuma irin su Gawuna Garo da kuma Baffa Bichi da aka ji a Ganduje yana kwankwasa ƙofa a kwanakin ba. Ba ganin cewa kila za su rungume hannuwansu ne idan jam'iyya uwar jam'iyya ta kafa ta karɓi Abba, kuma Abba ya zama dan jam'iyyar APC kuma shine jagoranta a jihar Kano?
To ko da uwar jam'iyya ta karɓi Abba Kabir Yusuf ba matsala ba ne a cikin jam'iyyar APC, saboda APC duk wanda suke cikin jam'iyyar suna da biyayya. Kuma alhamdulillah ko Abba ya zo.
To amma ai suna da buƙata ko?
Ai to da kudu wanda yake da buƙata ai za a duba, ai ba zuwa ana haifaka aka ce buƙatar ka ce a gaban ka ba. Akwai dimokuraɗiyya. Za a iya cewa ai primary election, za a iya cewa ku je ku yi consensus.
Kai ka san inda
Wai Abba ne mai mutane ko Kwankwaso ne mai mutane da APC ke ta zawarcin cewa sai Abba ya dawo jam'iyyar APC?
To Abba shine mai mutane.
Anya za a ji da kai kuwa?
Ni to ai sai dalili.
In ba Madugu fa, ina Abba zai je a wannan siyasar?
Ba inda Allah ba zai kai shi ba. Shi Madugun nawa yake da shi yayi kansa. Ka je gidansa ka gani, da ka ga mutanen da suke dodo. Waƙa ce fa aka yi da can sanda muna Kwankwasiya fa, in ka zo da hula Abba Gida Gida, ba za ka zauna a gaban Kwankwaso ban ana taro, baya zai mai da kai. Shi ya fi so a yi magana Kwankwasiya. Kwankwasiyan nan fa To ai tsarin Faɗa aka ba amanar a nama dai.
To ai tsari ce kuma an ce amana.
Ku ne ba ku gane ba, kuke ganin kamar amana ce a nama. Su ai in ka taho da akwai rama ka zama nama. Akwai littafi da za a ɗauko da lambobi a yi ta buga, kawo miliyan kaza ka har 'yan majalisun mu na jihar Kano ai suna jin mu. Kowa sai da ya kai babura bajaj guda biyar biyar suka kai gidan Madugu.
To za a raba wa 'yan Kwankwasiya ne talakawa.
Shi ina gonarsa? Ina To ina abin da ya samu?
Siyasa.
Ai, Ya yi gwamna shekara 8, ya yi sanata, ya yi minista, kuma duk ba wanda ya yi wurdi, kowanne ya fita da fitarsa.
Siyasa.
Dan a lokacin da yana minista ma mai ne jirgin ruwa ne sukunda guda ya bata, sai bayan kwana 3 a ga jirgin yana yawo a saman ruwa, aka tsaye da shi ba ma.
Amma mai dawa wannan kalamai naka ko akwai adalci a cikin cewa jagora ba shi ke da jama'a a jihar Kano ba?
To ai ni saboda kai a wajen Kano kake, kuma kana bin maganarsa ne a midiya kamar yadda ni ma nake yi a nan. To zan so idan za a yi zaɓen ka zo wani zaɓen ya zo ka gani. Yanzu misali ai zaɓen ƙananan hukumomi aka yi. Kaf shugabannin ƙananan hukumomin da suka Kano na kalubalance su, akwai wanda ya shiga primary election ko wanda ya yi da wani?
To ai dama irin tsarin kenan, badawa ake ai.
Naɗa, ina zuwa, naɗa su aka yi, kuma kaf ɗin shugabannin ƙananan hukumomi babu wanda gwamna ya naɗa. Za ka saka A'a, ya aka kashe sai ka ce wanda za a kawo
To ai shi ma kawo shi aka yi. In Kwankwaso bai bashi takara ba a wani lokacin, ya isa ya yi takara a cikin jam'iyyar?
A'a, Allah ne ya bashi, shi da shi ya ba kansa a PDP. Ai wancan abin da nake so ka gane.
To ai shi wancan zaɓe aka yi kuma aka zo aka daidaita daga baya.
Ha, to da aka karo na biyu fa da ya dawo.
Ai lokacin yana gwamna.
Yusuf Ado Kibi, a'a, ai ya faɗi 2003 ma da ya kada Gali na Abba da Barau Jibrin, Allah ya ji kan Gali, ai Barau caye ko zai rasa komai sai ya rama. Kuma Kwankwaso bai koma ba, Malam Ibrahim Shekarau ne ya ci.
Shi ba na ganin ai Buhari ne, alfarmar Buhari ce.
Ba wani alfarmar Buhari, don zango na biyu a jere fa.
Jama'a faɗan Hassan suke so a wani lokaci.
A dan Husaini ake so.
Dan Hassan ake so.
Barin gaya maka, zango na biyu da Malam Ibrahim Shekarau ya Buhari ne. Buhari yana ƙasa, fom ɗin ma murɗe shi aka yi a hannunsa, aka kwato shi aka warware, sannan bai karau ya cike. Cai ba zai bashi ba.
A lokacin ya ce waɗanda suke da matsala da hukumar EFCC, waɗanda Malam Nuhu Ribadu ya ayyana sunansu a wannan lokaci, abin da ya shafe mu kenan kamar a nan Kaduna irin su Sanata Aruwa, abin da ya shafe su Sanata Usman Albashir kenan a jihar Yobe da wasu wurare inda ya ce Buhari ba zai yarda ya takara da waɗanda suke da matsala ba.
To ai shi Shekarau ba shi- To da ai ba Shekarau a wajen Kanawa, al'umma Kanawa bai da matsala. Kuma gashin da bai yin ba, bai daga hannun nasa ba, mu zaɓe shi ba. Har gobe in ka ɗauki Muhammadu Abubakar Rimi a Kano, ba mu da gwamnan da ya wuce Malam Ibrahim Shekarau. Idan ka ga mutum yana gaya wa Shekarau magana a Kano a dangane da mulki, to ɗan riba kafa ne. Saboda ba a taɓa yin gwamnan idan ka ɗauke yanzu wanda za ka ce ya kamanta, yana kamanta abin wajen Shekarau sai Abba.
Yanzu kiri-kiri Madugu na kallon gwamnati za a ɗauke ta yanzu a kai ta gidan Ganduje.
A ai lokaci ne.
Gandujen da ya yaƙe su.
In zamani ya ƙi man shanu.
Shi da ya ƙi biyayya kamar yadda ake faɗi.
In zamani ya ƙi man shanu sai ka toya shi ma ba ƙanshi, maƙotanka ba zai ji ba. Shi da
Akwai ƙura irin ta siyasa ba 2027 ga mai yawancin rai.
Muna so ta taso, Allah ya sauka mana da ruwan sama, ina za ta yi tasirinta?
Ƙura irin ta siyasa fa.
Ita ɗin muke magana, in ta zo ruwa me baya wankewa?
Madugu ko gane ka san hanya fa.
Kai ina jin ni wannan kalmar Madugun tana ku ba ta baran gaya maka ba, tambaya fa yake ma gudu, ku kuna ce mai A A'a, ai akwai waɗanda yake tambaya da wuya te wuya ma gudu, shi ne suka zo ai Madugu, mu a gaban mu aka yi tambayar, ku ke ce mai Madugu, ai ma gudu.
A Madugu? An san jagora ne ai.
Saboda haka wannan gwamnati da za a ɗauka su kunda guda a kai ta gurin Ganduje, ai Allah ne ya aje ayarsa.
Kamar yaya?
Yawwa, Ganduje ba irin biyayya da bai wa Kwankwasa ba.
Sadda yake mataimaki ba?
Shekara 16 ya ringa binsa. Kuma a karatu Ganduje ya fi Kwankwaso, a kuɗi kan Kwankwaso ya aje 1,000, Ganduje ya ba 10,000 baya, misali nake baka. Amma duk ya kwantar da kai ya zama, amma shi da ya zama saboda ya ƙi zama a juya shi a nan a nan aka ce masa butulu ne shi.
Yanzu wannan tenuwar ai zango na uku ya da a ɓoye.
Kamar yaya?
Shi Kwankwason.
A to ba shekar a matsayin gwamna ba.
Ai to yawwa.
Shi ne dai jigo a cikin jam'iyya.
Akwai kwamishinoni suna jina, ba zan kama sunansu ba, amma ala sa wani daga cikin kwamishinan wani ya ji ya zo ya magana, zan kama sunansa. Fayil ya riƙe, za a yi council meeting.
A gwamnatin Abba koko?
A gwamnatin Abba.
A nan kanan?
Yanzu nake gaya ma maganan nan. Ya ce, "Ya Excellency, wannan fayil ɗin kaza kaza." Sai ya ce, "Mu gani." Sai ya ce, A ba Excellency, a wannan fayil ɗin nan oga ne." Sai ya je ya fara sa jan biro. Shi in zai yi signing, da green biro yake signing, sai oga ya gama nasa, da jan biro yake rattaba jan biro.
Wannan ai zargi ne ake yi, Mai Dawa Fagge.
Ka je ka bi files, ai akwai ma'aikata a Kano, akwai ayyuka da suka yi, kuma akwai kwamishina.
Ana nuna ma Abba tsari ne don ya fahimce da al'amura suke.
Ba Kai fa ka gaya mun yanzu Abba aka rantsar. Idan yanzu wannan ni ne nake gwamna, na ce mu ga files, ka ce na Kwankwasa ne, ba daga ranar nan zan sauke ka ba?
Ai an haɗa shi da abokan siyasa.
Ba a Ba abokan siyasa ba.
Idan Madugu ne ya buɗe.
Bari baka misali. Kwankwasa yana gwamna, Sanata Baraka tana jina, council meeting aka yi ta yi observation mai kyau, sai ta tashi ta ɗaga hannu ta faɗa, sai mutane aka yi tafi aka yaba mata. Sai Kwankwasa ya jawo shi, ka san shi kakka kai shi a matsayinsa, kakka kawo wani abu na basira.
To ai jagora ɗaya ne dama.
Ya ka ji, ba jagoranci ba ne. Ai zama da aka yi, kowa da kwakwalwarsa. Da aka yi ta observation a council meeting ta kawo, sai council suka yi mata tafi aka yaba mata. The next week ya zo aka zauna council.
Mako na gaba.
Yawwa, da aka zo aka yi magana, aka yi magana, aka yi magana, an gama. Kawai da ya tashi sai za a tafi, za a yi closing prayer, sai ya kalle ta, ke ce kwaikwayo, ba wani observation ba kaza. Kaga wancan bai ji daɗi ba, wanda kuma ba haka ba ne. In dai shugaba ne kai, to ka yadda wannan zai kawo shawara, wannan zai kawo kuma basiran nan da wannan da wannan a haɗa. Shi sa ai duk laran Laraba ake cewa a haɗa a tattauna. In ba da haka ba, a ƙyale ka kai kaɗai mana. To haka ba shugabanci ba ne, san rai ne. Tsarin Kwankwasiya tsari ne na san rai. Yanzu me zo, me yasa su Kawu Sumaila da Kabiru Alasarin da su Dan Madaki da shi Sagiru duk suka fice?
Su ma an ce sun ci amana ai.
Ba wata amana da suka ci.
APC ta koro su, an zo an ba su takara.
Wannan ai da aka ba su takarar, mutanen ma ba su akai. Abin da nake so nuna ma, da mutanen su dama can.
Amma dai sun haɗu da Kwankwasiya.
A'a, ban ba shi bai haɗu da jam'iyya ba. Ai ƙungiya ce da shi. In yana ganin kungiyarsa tsekonta ya kai, shi karansa ya kai tseko a Najeriya, ya yi wa ƙungiyar Kwankwasiya rijista ta zama jam'iyya, mu ga wanda zai, mu ga abin da zai ci a Kano. Alhaji, constitution ya bashi dama, kuma barristers akwai su. Amma kana yin abu ne bisa san rai, kana ganin ba wanda ya isa. Ko lokacin da kaga Allah ya ara wa Muhammadu Abubakar Rimi rayuwa, ya yi gwamna, ya bata da malam, ya ci gaba da karɓuwa, ai ya fi malam gaskiya.
Malam Aminu Kano?
Yi a lokacin, to Malam Aminu Kano ba abinsa.
Ya fi Malam Aminu Kano gaskiya?
A lokacin da aka Kuma mu zuka.
Wai Mai Dawa ne ke faɗin wannan magana? Kana fa suna jin ka.
To ni kuma kun PRP ne ba?
Rimi yana ya fi Malam Aminu gaskiya?
Rimi a lokacin da suka bata da malam, ya fi Malam Aminu gaskiya.
A yi mun bayanin ta aka yi fi Malam Aminu gaskiya.
Yawwa, saboda a lokacin Rimi yana da foresight, yana kuma abin nan, kuma kwamishin.
Wai yana da hangen nesa
Yana da hangen nesa. Kuma sannan gwamnatin da i bai nuna san rai ba, ya ɗauko mutanen NPN, ya ɗauko wanda suke GNPP, yawa an haɗa Kano gaba ɗaya saboda ci gaban.
Gwamnatin haɗin gwiwa aka yi.
Ai a'a, ci gaban jiha. In dai kai ɗan jiha ne, kana da gudunmuwar da zaka bayar, Rimi sai ya jawo ka. To akwai mutanen da Malam Aminu iya yadda da su, waɗanda su ba 'yan boko bane ba, amma kuma suna da kujerar naƙi a tafiyan malam. Su ne suka tunno wuta ta ƙasa. Shi kuma Rimi ba zai zo ya kafa abin da ba shi da hujja a kai ba, tunda yana da karatunsa na ilimin boko. Wannan ita ta kata kaddama, aka yi ja ja, malam ya faɗa wa Rimi, Rimi ya zo da hujja sai ya faɗa, malam ya to su wa'annan in an tashi daga magana da wannan sai su ziga malam.
To amma fa an ce Al'amari ne na progressive governance da aka yi a lokacin, suna zuwa taro ba da yawun PRP ba, ba da izinin PRP ba, wanda kuma malam ya ce kai ku dakata.
Sai malam ya haɓaka. Ka ji. In ka duk wannan da ake yi, ai progressive government aka ce, kuma ba na yankin arewa ba ne, ko ba shi ba ne?
Sun haɗu da kudu a lokacin.
Ba shi ne ba marigayi Awwal Isa yake cewa gwamnoni tara kangarar rusi manufarsa su tare da a yi rigima, fitina ta faru tun daga awo bai samu ci ba. A to shi ne dai.
Yanzu dai kana nuna mana kenan wannan tarihin rikicin ya samo asali a siyasar jihar Kano ne?
Saboda haka- Ya samo asali. Duk wanda ya ce zai yi ubangida, za ka ɗora ɗa ka ɗora shi ka ce kaza kaza, to wallahi ba za ka samu abin da kake so ba.
A siyasance.
A siyasance. Kuma kar ka manta da maganar na gaya maka a can baya, rantsuwa da Qur'anin da aka yi, tunda an kauce hanya.
Siyasar ubangida sai an kashe ta a Najeriya. In ko ba haka ba, ana cikin matsala.
To amma an ga shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jarraba irin wannan a Lagos, har yanzu ke murda Lagos a tun bayan saukar shi. Ga kuma Kashim Shettima a Borno.
Barin gaya ma, ko shi Ba a zo an yi rigima da
shi da Zulum, har yanzu akwai tafiya mai kyau.
Ba a zo an yi rigima da Ambode ba?
To amma ya kare Ambode?
Tsaya ka ji, da aka zo za a ƙara bashi minista, mai Fashola ya ce ai cayin aka bashi zai fita. An bashi, amma sai da aka yi zube ban ƙwarya aka ga bakin zaren. Shi kuma Tinubu ai kafin ya zama ma, tun mutane suna kwamishinoni, tun yana gwamna ya zuzzuba mutane kwamishinoni waɗanda suka zo suka ba da gudunmawa a Lagos, waɗansu sun fita sun tafi jihohinsu sun zama gwamnoni. Ai ya yaba wa yake wa katsalandan, kamar yadda shi jagoran da kuke ganin cewa shi yake da mutane a Kano yake wa gwamnan Kano.
Yanzu za a yi kenan kamar Kwankwaso yana katsalanda a cikin gwamnatin Abba?
Babu. A kaso 100 yana yin katsalandan na kaso 80 ko 60.
Ya ce shawara yake ba da.
A gidan mai sikeli ya gina, tunda kai baka san ba, mu a can ake samun maganin shawara tun ana zaune lafiya. Wa ya kai shi ya ce ya ba da shawara? Ai kin za ka ba da shawara.
Ya kafa gwamnatin da guminsa?
Ba da guminsa ba ne.
Da basirarsa?
Ba basirarsa.
Da jama'arsa?
Abba da ka gani, Allah ne ka lokacinsa.
To amma akwai sila ai.
Domin ni na san Ai to da duk da silan, na ji yayi sila.
Yawwa.
Yayi sila.
Abin da ke so kenan ka
Shi ma ai an mai sila a baya, amma ya warnye da wa'anda suka mai sila. Ai hadisi ne.
To rama ha'inci da ha'inci.
Ai hadisi ne.
shi kuke magana.
Idan kai abu za a yi maka, kuma duk mutumin da ka zalunta ya ce maka ya baka da Allah bai yafe ba, ma'aiki ya ce zai saka, zai rama maka, zai kuma saka maka ko da bayan wannan zamanin ne. A bayan ai shi ya san yayi, ya zalunci wa'ansu, ya saba wa jagorori. Kuma muna nan aka yi zaɓe, mutane suka kashe kuɗinsu, aka zo aka gwamnati, ka zo ka ce ka gode, ka gode, a tafi kasuwa, a koma kasuwa. Mutane sun ɗebo kuɗin kasuwa sun zo, ka ɗebi kuɗin 'yan fensho ruku-ruku, shugaban NULGE ya ƙi yadda, ka cire shi ka kawo ɗan anshin shata ka ɗora, aka kwashe kuɗinsu, aka zo aka yi gine-gine, ba su sayi ba gine-gine ga sunan har yanzu daga isko kai sai yana a ciki, har yanzu ba su sayi ba. Ina dalili? Aka ma magana mutanen nan haƙƙinsu kaza, ka ce masu rai ma ba sa gaban ka balle matattu.
Tarihin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fa bai cika sai an haɗa shi da jihar Kano da irin shugabancin da ya mata da kuma aikace-aikacen da ya musamman a zango na biyu, wanda ya burge al'ummar wajen Kano ma, ba ma 'yan cikin Kano ba.
A'a, ku dama da wannan zai burge ku.
Akwai birnin Kwankwasiya fa da amana.
To ai to A'a, yo ai to yanzu ka je isko kai ne a ciki.
Ga Bandirawo. A Bandirawo?
To je ka mana. Duk wanda za ka gani a ciki, sun ka ga mutum ɗaya a gida ɗaya, ka ƙirga gida uku sannan za ka ga wani.
Ƙila rashin ci gaban ayyuka ne da Ganduje bai ba.
Ba A'a, ba wani, a'a, an gama su an yi tsaf. Ba sa kuɗi a siya ba. To wasu ma sun siya masu ikon. Amma har yanzu babu mutane a ciki. Kuma ga nan zuwa ake a share gida a kama a zauna, fasikanci ake a ciki. Baka ji kwanaki gwamnati tana ba da sanarwa mutane su tashi daga ciki ba, duk wanda ba su yi ba za a yi wannan. Ya za a yi haka ta yiwu? Kuma 'yan fensho suna da filinsu a Abuja. Dan me aka raba shi biyu aka yi American University? Su aka yi wa? Na taka na je gurin, 'yan filin 'yan fensho ne na Kano aka raba biyu. Aka yi musu wasu 'yan gidaje dogaye, aka ce a sa haya a dinga sa nan, kuma aka yi American University. Su aka yi wa?
Butulci fa ana ganin kamar ba inda zai kai al'umma, musamman a siyasa, in ka kalli irin abubuwan da suke faruwa da kuma irin bayanan da al'ummar Kano suke yi da kuma ƙarfin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Alhaji, siyasar Kano yayin yadi ce.
Kamar yaya?
Yawwa, yanzu sai ka je kwari kai ta wuce yadi. Kai ta taka, ana ta nuna maka shi ma kana baka so kana ture shi. Sai sallah ta rage sati ko sati 2 sai ka ga yadin ake yayi. Ka zo kana neman sa afa jajan. Ya aka yi da bambalasta? Ya aka yi da karci ƙasa buba? Ya aka yi da karan muski? Duk in an kaje ana nuna maka ka ce kai me zaka yi, amma da lokacin sallah ta zo ana yayin sa, neman sa aka yi ya zama gwal. To haka siyasar Kano take, sai ta rage saura sati 2 za ta ɗau ɗumi ta sa alƙiblata. Amma yanzu duk wannan abin da ake yi.
Amma yanzu wuyan Abba ya kai kaurin da zai iya jayayya da Madugu?
Cikakke ma kuwa, kafa sano Madugun ba biyu gare shi ba, Abba shi kirar rubi ce tashi.
Ba fa wanda zai gaya mai mutane a jihar Kano.
Ba A'a, ko kai kake faɗa, ni yanzu ina gaya mai bai da mutanen a Kano.
Kuma idan muka zo zaɓe.
Wai kana nufin an sauka a motar Kwankwasiya kenan?
To ba dole ai in ka ga mutane a ciki.
An fai taro a Miller Road fa.
Wani
An ga yadda jama'a suka hallara.
Wai ga Madugu yana magana yana cewa a saurara, a saurara. Ai zamani ya ki man shanu. Mutumin da kaki ma in yana magana a lokacin nan baka so kai sai ka fita waje. Dan kakkai
Taron Miller Road din bai zama muku aya ba.
Yo, wace aya zai zama? Duk kwaron da hama ne. Yara ne fa.
To ai su ne masu ƙuri'ar ai.
To ai ba wayannan ba.
Dama ya ce ina matasa, in ji Madugu.
Ai wa'ancan matasan da wanda ba su san kansu ba. Amma duk wanda ya san kansa ba wanda zai sa a Kwankwasa ƙuri'a.
Amma duk da rusun da aka gashi kuma ana ƙaunar gwamnatin.
A'a, ai dama inda wani tsuntsun yake gudun ruwa, agwagwa a ciki take yi ne.
ana son
Yawwa, ai ba shi duk yadda zaka kai ba zaka shafe tarihin Kwankwasa a Kano ba.
Madalla.
Amma kuma yadda yake kuri yake faɗarsa bai kai haka ba.
Ya fi wuce kuri saboda ya hana ma kowace jam'iyya tasiri fa.
Ba wani ba wace jam'iyya hana tasiri. APC tana nan, PDP tana nan, ga ADC da ta fito.
Yanzu da PDP da ADC, in an tambaye ka a Kano gidan wa take, wa kuma ke jagorantar ta, wace irin ansa zaka iya bada? Mutanen da ko kansila ba samu ba.
Ba ADC ai ba a zaɓe ba.
PDP fa?
PDP kuma tana nan. Wannan rashin samun kansila, shi Kwankwason kafin a zo a zaɓe NNPP din ya ci ko a dawo 2011 ya ci, yana da kansilan a BD a ANPP? A bai da kansilan. Amma da Allah ya lokacin sa yayi, sai Allah ya sa bayan Allah suke son shi, aka zo aka yi shi. Saboda haka mu ba ka gane bakin Kwankwasa ake ba. Kamar a baya da nake gaya maka, ɗan a siyasa ne saboda kuri da ƙarfin zuciya, ni na fi son ne tafiya da shi. Amma bambanci a wajen tarbiyya ne da biyayya. Shi fa yanzu in kana yin Kwankwasiya gani yake dole ne ka yi Kwankwasiya.
To mutane sun yadda sun amince.
Ba a ka daina cewa mutane waɗanda ba su san kansu ba sun aminta. Yanzu wanda ya kirkiro sunan Kwankwasiya yanzu tallafi yake nema. Kwanaki ina ganin sa wannan yaron Jarfa yana ta ihu bai da lafiya, a taimaka mai. Bai kamata tun da su lokacin da ya kirkiro Kwankwasiya su ba su san ma Kwankwasiyar ba. Shi ne ya ce Kwankwasiya, Kwankwasa, Kwankwasiya kadai za a yi.
Wai yanzu duk al'umma Kano da suka fahimci manufofin nan na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma aƙidarsa, suka amince da shi, suka yi amana da shi, duk ba san kansu ba mai dawa?
A ba su san kansu ba. Ai mai waƙa ya gama ya ce su makafi ne, ba su san kowa ba ban da shi.
A siyasance dai.
A'a, kai ka faɗa a siyasance. Ai su jama'u suka yi, ba su san kowa ba. Kuma akwai da yawa da suka Allah da shi suka yi amanna, suka ce in ya ce su shiga wata sau iyazu billah suka ce za su shiga. Su wasu ca suka yi inda
Ai saboda gamsuwa da kyawawan manufofinsa.
To ai za su gamsu.
Madugu ba kuɗi yake badawa ba.
A'a. Inda to shi kuma kuwa yake kai, me yasa yake karɓa?
To ai yana ɗora jama'a kan hanya ne ai.
Ga wata ai hanya ce ta gaibu. Hanya ce za a ɗora ka ta kawo. Yanzu misali waɗannan yara wanda 'yan majalisunmu da guda biyu da suka mutu. Ka gane ko? Saboda Allah da suka rasu wannan ko? Kaga ai ƴaƴansu aka ce an ba takara. Kaga ai kuskure ne. Ai siyasa ba gado ba ce. Yanzu su iyayen da suka mutu, yanzu yaran yaya suke a wajen al'ummar? Sun ma san siyasar? Ba ban sani ba.
To wakila irin halin Kwankwaso ne na raya gida, kar a bar gida ya mutu a siyasance.
In zai raya gidan, gwamnati ce ta ba su jari, ta yi musu investing, ta biya musu karatu shekara biyar biyar. Ai an raya gidan.
A wai su zo su gaje kujerar iyayensu.
Ba wannan ba. Ai ba gado ba ce siyasar. Shi in ana gado
To ai tsarin Kwankwasiya kenan, su ke cewa ga wanda zai takara.
To kaga ba tsari ba wannan. Yanzu in mutane ba sa so fa. Tunda kaga irin
To ai jama'a Madugu za su so da suke wa'annan mazaɓun.
Ba ga su nan ba yanzu da yawa suna ta cewa
Shekaru ma fa yayi yan biyar a karan nan fa.
Wani a'a, to ai yan biyar da ya biya cewa su ne shahada of sun yanke hukunci ba.
Amma shawarar su ake amfani da ita.
Ana
Shura ce fa in ta bada shawara.
Ai to shura ana ɗaukar kaso 40 daga cikin 100 a haɗa da na mutane 60 a yi. Ai mun duk mun yi.
Mai Dawa Fage, wannan al'amari yanzu kai menene hasashenka a shekara ta 2027, ganin ga wannan layi da ake neman ja, in al'amarin ya tabbata, wanda aka ce zai raka Ganduje, Ganduje zai rako shi, shi ma ya zo ya yanki katin jam'iyya, me kake ganin zai iya faruwa a siyasance?
A siyasance ina ganin cewa mu a jam'iyyar APC za mu samu maslaha kuma wadda za ta kai, don yanzu kamar yadda ake harsashen cewa za a ɗauko Murtala Sule Galadima Garo a haɗa shi da Abba Kabir Yusuf a matsayin mataimaki, in ta tabbata ya dawo ko kaga shi Murtala an sallame shi. Sannan shi Gawuna, yadda wa'ansu suke magana, za su yi ƙoƙarin bashi takarar sanatan Kano Santaral.
So ta iya yiwuwa kamar shi mai girma zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, idan ya dawo, tun daga distinguished Senator Barau Jibrin, to shi ma su yi masalaha, ka gane, ko su zo a yi primary election wanda Allah ya bawa. Tunda idan Allah ya yi gwamnati ce, in Allah ya yi Tinubu ya yi gyare-gyarensa, kaga ya koma zango na biyu, to kaga akwai automatic, akwai ministoci da ake bayarwa. Kaga in baka samu gwamnan ba, za ka samu minista. Tunda amma dai Abba ba zai tafi a banza a cikin jam'iyyar APC ba idan yi wannan dawowar.
Yanzu dai har yanzu Ganduje ya zama shine jagoran APC a jihar Kano kenan, duk da akwai 'yan kunji kunji kwanan nan tsakanin shi da Barau.
Eh, ai dama Ganduje tsakaninsa da Barau da akwai kunji kunji, saboda magana ta gaskiya, Ganduje ba kasafai ba 100% yake tare da Barau Jibrin ba. Ni na san wannan, shi kuma Ganduje ya san na sani. Kai, ba ma Barau ba, ni ɗin nan yanzu in Ganduje gwamna, ni ina bin bashi Ganduje bashin siyasa.
Kamar ya bashin siyasa?
Zai kafin ya zama gwamna, ni da shi da wani tumfafi muka tsaya muka yi magana da wata Umma Garba Fage, sai Allah da muka yi magana bai cika min alkawarin ba, muka ƙara zuwa Nasiru Hawu.
Naka na ƙashin kai kenan kila.
Banda wannan na tallarsa da na yi, akwai Akwai chief of staff.
To biyan bashi ne? Bashi kake bi ne za a biya ka?
A'a, tun da to ba ta kai an kowa yawa kuturu ya ci ladan kuturu, ai dole ya mai aski. Ka kira ni ka ce min za ka yi takara, in tallata ka, na tallata ka, Allah ya ba da mulkin. Na ce kar ka samu mulkin ba zama kashin baya. Kuma da aka yi ba hakan muka yi, haka muka tashi a title batete mu na ƙara samun shi a Nasiru House da wani Lawan Daura ya zo ya ce.
To kai ma kila Allah ne bai kaddara za ka samu ba kenan.
To ai shi sa ka gani yanzu misali in banda kamar yanzu da aka ai kaga an yi tenuwar ya gama, ai ba a taɓa jin amamaryata ba. Amma yanzu ai labari ne yake kawo yanayi na gaya ma.
Yanzu haɗuwar Abba da Ganduje da kuma jam'iyyar APC jihar Kano da 'ya'yan jam'iyyar APC, kana ganin za ta iya kaiwa ga nasara?
Za ta kai ga nasara, amma sai an yi namijin aiki.
Wani irin namijin aiki za a yi?
Yawwa, domin akwai kurji a tsakanin magoya baya waɗanda ba su da fahimtar siyasa.
'Yan cikin jam'iyyar APC?
Gaba ɗaya. Yanzu ai akwai waɗanda gaba ɗaya ba.
Shi fa wannan gwamnati ce zai kawo muku fa.
Ai akwai yanzu waɗanda gaba ɗaya a layin Kwankwasiyar sun biyo Abba, sun rabu da Kwankwasa, tunda sun san dama ba a bayarwa. Bambancin Abba da Kwankwaso yayyafi, domin shi ka san nan in an yafa ya kuwa ruwa sai ka yafa wa yalo, tunda duk gandun laushi ne. Abba ya fi Kwankwasa tausayi da yayyafa wa 'yan jam'iyya abin alheri. Akwai waɗanda Gaba ɗaya, da zahiri da bayyane.
A bayyane yake haka a zahiri? Zahiri da baɗini.
Ya fi Kwankwaso. Ani nake gaya ma wannan, duk na mun yi Kwankwasiyan nan.
Ya za a yi ɗaya fi uban shi?
Ya to ai hali ne, kuma abin ai na Allah ne ko maciji da gwaiwa, mai kafa ya tafi da tasa, shi ma ya ja tashi a cikin ciyawa, kuma ba fashewa za ta yi ba. Amma dai magana ta gaskiya, kyautatawa da tausayi, Abba ya fi Kwankwasa zahiri da baɗini.
Abban nan fa a jikin Kwankwaso yake shekara 40 mai dawa.
Wai shekara 40, dan giwa ne shi da ba za a yaye shi ba? Dan adam ma.
To amma haka ake yi.
A shi ya haka shi ya jira wa ancan sun yaye shi. Shi da aka gan shi da shekarunsa ma, ya bi su shekara 10 bai bi su ba.
Yanzu kai da za a tambaye ka a matsayin kan dan jam'iyyar APC, zaka iya cewa Abba ya yi biyayya wa Kwankwaso iya biyayya?
Ni Abba ya yi min daidai, kuma daidai da kankaran susa da farcen susa. Abba bai bata min rai ba. Idan Kwankwaso ya ɗauki wannan abun a matsayin an ɓata rai, to ya koma ya karatun baya tsakaninsa da waɗanda suka reno shi. Abin da ya musu Shi ne abin da yake da akwai a siyasar Kano.
Wai tarihi ne ke maimaita kansa koko?
Saboda haka Abba ko ciwon kai ba zai ba.
To amma wasu na ganin cewa kila fa tunani ne kawai wannan maganganun da ake yi, kamar wani abu ne na shirya fim kawai, Abba ya koma APC saboda kila ƙarfin gwamnati shi koma da ya tsaya a gefe, idan ya sake maimaitawa a ci gaba da a inda aka saba.
Ta yaya za a yi maimaita? Kano ta Kudu ce ta balle, APC ta faɗi.
Ba wurin Kawu Sumaila?
Eh, su suka balle.
Wannan shine lissafin ku na siyasa?
Local government 16 ne suka balle. A sun balle din ma shine aka tafi ko aka je kotu. Yanzu sun dawo an manne, ƙarfi ya haɗu. Yanzu fa Kwankwasiya tangaliliya take a saman ruwa. Sun tabbatar da duk abin da za a yi zaɓe ba su da mutane, balle yanzu Abba ya dawo.
Wai Barau na can.
To Barau To ba a Kawu yana Kano ta Kudu.
Kawu na can ta kudu.
Barau yana Kano ta Arewa. Kano Central Abba yana nan. Babu Kwankwasiya. Na gaya ma da ruwan sanyi shi wannan tsoho yake.
Akwai Sanata Rufa'i Hanga fa. Shi ya ce dan amana ne fa.
Kai da jere. Wato nan kana neman ɗari ba kafa kura ta Wallahi kuwa.
Kamar ya riba kafa.
Ai shi duk sanda aka
Gashi yana ma jama'a a ayyuka kuma ya riƙe amana.
A duk ran da aka zo abu shi A ruwan sanyi yake samu. Kaga wannan ma da Shekarau ya yi jayayya tunda shi sunansa ne, amma saboda dattijo ne shi kuma yana da kana'a, Malam Ibrahim Shekarau aka faɗi sunansa a yaci ya ce ni na rubuta takarda na gaya muku ba na yi ku ba wanda ya ci. Duk arewa in banda Malam Ibrahim Shekarau ba ɗan takarar da zai iya yi maka wannan.
Shekarun nan ma fa yanzu yana shan martani akan kalaman da yake maimaita, kamar irin tarihin da kake ba da, yana tunawa Kwankwaso, yana shan martani a hannun 'yan Kwankwasiya.
To ai dama su haka suke. Idan ka zo ka faɗa musu hujja, ka faɗa abu da hujja, ba martanin da za a yi sai dai a zage ka. Mutanen da suka zo da sanda aka yi a appeal court, APC ta yi wannan, suka zo, ba na son sabin ɗin nuna abin sharri. Wani tambaya yi an yama Ubangiji yana da adalci, saboda suna da yaƙinin, suna da lauyoyi, suna da kaza, suna da kaza, ba a yi ba aka yi kaza, yake tambayar Ubangiji. Kuma shi jagoran nasu ba tambaya ya ba ma, ya ce shi bai ga dalilin da yasa Allah ya yi sauro ba.
Wannan an ce da yarfe ne irin na siyasa.
Wani irin yarfe bayan ga bidiyon nan Fantami ma ya masa magana. Izza ce ta mulki. To amma duk in ka bi abin a hankali za ka gane duk ƙarfin dangin mutum ba wanda ya taɓa riƙe saniya ya tatse ta. Amma in ka kara mata ɗanta sai ka yi ni kana tatsa tana tuƙa. Amma in ka ce da ƙarfi za ka tatse ta, to ba za ka samu nonon ba, za ku sha turjiya ko ku tatsa ta ɓarar. Saboda haka haka siyasa take.
Mu dawo kan maganar masarautu a jihar Kano da kuma yadda wannan al'amari, wasu sun fara lissafi da ƙididdigar cewa fa matsawar Abba ya koma jam'iyyar APC, to kila Alhaji Aminu Ado Bayero zai koma gidan Dabo. Ya kake kallon wannan magana?
In Allah yadda Aminu zai shiga gidan Dabo, ɗa zai koma gidan ubansa. Dama jira muke yi mu ga inda aka zauna. Ka san wanda ba shi da ɗan halal ba zai kyamaci shege ba.
A kamar yaya?
To kai da baka da ɗan halal, in aka ce ga shege, ai ba za ka samu kishi ba.
Sai ya kama ka riƙe.
To ai haka masarautar Kano ta zama. Amma yanzu tun da ɗan halal ya dawo, to yanzu ɗa zai koma gidan ubansa. Dama muna zaune sai an aiki ɗan shege ya ce ba za shi ba, za mu ba gidan. Ai muna wuri ana aikin
To amma an jima duk ya danganta ku da makabarta, kila can wuraren da
Babu komai, duk wanda ka gani a makabarta shi ma ba albarma makabarta yake nema ba, babansa ya kai Miller Road ba, ya bar shi abin da ya shi a Madobi cikin mutane ma. Ai makabarta tana da albarka.
Wa aka binne a Miller Road?
Ba ya kai babansa ba?
Shi maji daɗin?
Eh, ai bai bar shi a Madobi an binne shi a cikin jama'a ba, Miller Road ya kai shi ma so yake dinga samu. Ashe makabarta tana da albarka. In ba ta da albarka ya fara dasa da ɗaya. Ai ita ma din kan a ce sarkin makabarta da ɗaiɗai ɗaiɗai aka fara sa suka taru. Shi ma yanzu in tashi ta kasance a nan za a bashi, in wani ya kasance a nan za kaga nan ma ya dasa shi ma. Ai koyi ne kaga gado A, to ba gado ba ne?
ne. Zama gidan makabarta?
Ba gashi ba ya gada, shi ma ya gani ya
To ya face sarki ɗaya ne a Kano.
Ai shine Aminu Ado Bayero, saboda shine sarki.
Ba a cewar Kwankwasiya ba amma.
To ai ƙungiya ce wannan, iyakacin su Na'ibawa.
Anya.
Da ai na kai
Jar hulan nan fa ta kara da gari.
Wannan daban, amma duk ɗan Kwankwasiyar da ka sani iyakacin ihunsa da komai ai Na'iba. Shi ma sarkin da suka naɗa da daddare in banda Na'iba ga mun wani abu da yake ka taɓa ganin wani abu. Sarkin musulmi mai martaba ya faɗa mana, yace duk Najeriya duk abin da zamu yi na mu'amala na jama'a a Kano ba mu san kowane sarki ba sai mai martaba Aminu Ado Bayero.
Saboda ana kotu?
A'a, ba ma ko kan ma aje kotu.
To wayannan kalamai an ji Alhaji Aminu Babba da Agundi ya musanta, ya ce Kwankwaso shi a matsayin shi nawa, a matsayin shi na jagora mana.
A'a, to ai sarauta ba kowa bane shi, wagairahum ne.
Yana magana akan maganar mulki shi.
To a shi a matsayin sa nawa? Shi fi yanzu zaman banza yake.
Kamar ya zaman banza.
To da mu da shi duk iri ɗaya ne.
Ga jam'iyyar a hannun shi. Ga Kwankwasiyar.
To wannan ai.
Ga shi ana zawarcin shi.
To tsaya.
Sau nawa shugaban ƙasa ke zawarcin shi?
Ba zuwa yayi yana faɗa ya je inda riba. Ai zuwan da zai yi da shi da garara bambancin su ruwa. Matse shi za a yi tsaf. Ai ni ina mai murna ma da bai shiga APC ba.
Kamar ya murna?
Ka san Allah in ya shiga matse shi za a yi. Ai Ganduje ya musu zarkon isga.
Shi fa ya ce bai sayuwa.
Wa?
Ba bai da farashi.
To ai shi yafi kowa farashi ma yanzu. Kuma yanzu gashi ya faɗo zai dawo a farashin yan gwanjo.
Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, wa'innan al'amura da suke faruwa, menene kake kallon makomar siyasan Najeriya da irin wa'innan al'amura da ake ganin cewa kamar akwai ha'inci da kuma betrayal, wato irin yaudara da kuma abin da ya shafi wa'innan al'amura?
Watan akwai ƙarya, butulci, cin amana da ha'inci shi ake yi wa al'ummar Najeriya. To idan za a daina, a zo a yi wa mutane ayyuka. Mutumin ƙauye buƙatar feeder road yake, in yi noma ya fito da kayansa. Idan za a asibiti a hau, su ba sai ka musu titi ba, ba ruwansu da ƙura. A haka suke haƙura. To wannan ma bata samu ba. Idan kai noman ma fitar da shi ɗin da za ka yi jigali ne. In ana da rashin lafiya ba hanyar da za ka fita mai garga, ya za a yi harka ta yi? Kuma can An baka Qur'ani ka ce zaka lura da mutane, dukiyarsu, hanyoyinsu, lafiyarsu, tsaro, karatu, Rayuwarsu.
rayuwarsu ma.
To ka duk ka haɗu ka taru lokaci ɗaya ka tare, ya za a yi ka zama daidai?
Me kake ganin zai iya faruwa a Kano a hasashen ka irin na siyasa misali?
Eh, ni a harshashe na na siyasa, duk da dai siyasar Kano ba a mata harshashe tun daga wuri daga yanzu, amma zan kamanta.
In haka ta ci gaba da tafiya.
Idan haka ta ci gaba da tafiya, to gaskiya siyasar ba za ta yi wa talaka daɗi ba. Amma su masu mulki, saboda sun san hanyoyin da suke cin zaɓe, su ba su da matsala. Amma mu na ƙasa talakawa, waɗanda da a yi decoration da ku ranar zaɓe a ce ku fito.
Kawai kun zama wani abun ado.
Dama ai haka take a ƙasar take. To saboda haka mu nake tausaya wa talakawa, amma su masu mulkin sun ci sun sha, sun ba wa 'ya'yansu, sun yi komai, kuma sun ɗebo 'ya'yansu sun saka. Akwai wanda kuɗansa ko kansila bai ba, bai san yadda ake kansila ba. Maimakon ka fara ya fara advisor ya ga yadda ake abu, a kawai ka ɗauko shi kashe a bashi kwamishina, kuma an bashi kwamishina, kuma in an zo buƙatar abin da ake yi ka ce a bashi kwamishina na matasa da wasanni.
Ai wani a koya mashi.
To yanzu gashi nan ƙungiyar ai da tashi take, yanzu wajen kusan ta 17 ce. Sai yanzu ne ma da Allah ya kawo wani tsohon coach ɗinta na baya da aka da shi suka fara cin ƙwallaye. Idan za a ba su ₦10 sai ya ga ₦10 ta yi yawa, ya ce a ba su ₦2 su tafi su je su.
Wai yanzu ina makoma ko matsayar duk wani mai riƙe da mukami da ya ce ba zai bi Abba Kabir Yusuf ba?
Sai ya ajiye ya je ya bi ƙungiyar Kwankwasiya. Shi Abba gwamnati ne, ba yadda za a yi ina ganin haske in bi duhu don Kwankwasiya.
Ya fice igiya biyu ce fa.
A to shi ma da bayi da komai ya san igiya biyu ce, ba ya hau kujerar ya sani ba, ba da ita ya hau ya zama mai takalmin ƙarfe, ko ba da ita ya hau.
Wai yanzu ba dama ya ba Abba shawara, ya ce ba shawara ce ke ba da.
To ai shawara ce da kake bayarwa rubabbiya. Ai kana ba da shawara.
Ko shawara ce mai kama da umarni.
To ai dama da akwai umarnin. Ai shawara ce kake bayarwa.
A hangen ku.
Shawara ce yake bayarwa, yankakken rago ne da mushen kura. To da wanne za ka yi suna ko layya? A gama tacciya ce. Umarni ne kake ba wa Abba, kuma yanzu Allah ya tsallakar da shi. Kuma dama abin da aka Wallahi magana ta gaskiya, Allah ya tsallakar da Abba.
Rabuwa da Kwankwason shi tsallakewa.
Domin shi yasa kaga a baya aka yi ƙungiya Abba tsaya da kafarka.
Abba ke tasiri ba.
Tana nan kuma gashi yanzu zai tsaya. Ai abokina, Allah ya ji kansa, Tanka Galadanci, ai da shi muke abin. Mutumin da muna tare ana zaɓe a Miller Road ɗin Kwankwaso ya juyo ya kalli Abba ya ce, "Kai wani irin farin jini gare ka?" Ana wannan fafutukar shari'a.
Ya laso da Madugu ne amma dai.
Wani ji na ya ga ai shi ma ya faɗa, ya ce san da ya fito takara ma bai karɓi kamar yadda Abba ya karɓi ba. Wannan waƙar fa Abba gida gida Abba daina sa ta aka yi ba. Duk aiki in aka yi yanzu in ka je Kano.
To ai duk luggan Madugu ce ai shi ya fara kawo wannan, ya ce yan birni ga naku. Mu mun riga mun rako muku.
Yanzu tsaya. Yanzu da aka zo aka yi yanzu kamar Yalawa ne da ya waƙa yau Najeriya riko sai mai gaskiya, me ya amfana da ita? Amma waƙar ta yi tasiri akan Buhari, ko ba a yi ba?
Amma ga Dauda ya yi ai yanzu.
Bai fito ya faɗa ba. Yanzu kamar Dauda Kahutu Rarara, Allah ya lamunce masa lokacinsa ne yanzu, tunda shi ne shugaban mawaƙa na ƙasa. Abin da ya sa ya zama Ba ma a ko ina.
Na ɓangaren jam'iyyar APC.
Ka san dalili? Shi ne mutumin da ya nufo shugaban ƙasa ya tashi tsaye suka gaisa, kowa ya tashi.
Kuma ya ce ga abokina.
To tun da inda to kaga in ban da Allah wa zai yi wa wannan? Kuma da in ka dubi waye Dauda, a har yanzu ina ganin wa'ansu suna ta mai hasar. Na san Dauda Kahutu Rarara ya san ni kamar yunwan cikinsa. Tun muna zuwa a ɗauko hayan mota a gidan Ti Gwarzo, yana ana ruwa baba, in za mu zagaya tun ana biyan 1,500, 3,000 da yan.
Siyasar Kano tana da faɗi mai dawa fage, in muka ce za mu ɗauke ta akwai abubuwa da dama da za mu yi ta abin nan. So amma yanzu menene fatan ka ga Najeriya da kuma jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya misali?
To alhamdulillah, ni yanzu dai fata na ina kira da shi shugaban ƙasa da majalisar dattawa da su duba Allah, su duba al'umma ƙasa, kuma su duba rantsuwar da suka yi. Kaga irin hukuncin da mutane suka fara yi wa wani ɗan majalisa na gani ana ta posting, suna ta jifansa, ana ta waye. To ku kasa zuwa mazaɓunku. Abuja ba wajen ɓuya ba ne, tambulance ta maƙaryata.
A cewar ka.
Saboda duk wanda ta fashewa sai ya koma kuma yana neman inda za a iya koma cikin dangi. Inda in baka da kuɗi ba za ka iya rayuwa Abuja ba. Almajirin Abuja ya fi na sauran jihohi kwari. To amma abin da muke so da Allah da Annabi a waiwaya, a waiwayi jama'a, a duba tsari na gaskiya. Kuma ina ba wa majalisar dattawa shawara da ta ji wakilai da a zauna a yi karatu na nutsuwa.
A daina rantsar da 'yan Najeriya ko da Bible ko da Alkur'ani, ku dinga rantsar da su da constitution, a sa tsauraran matakai. Wanda ya yi sata kwatankwacin kimani kaza, to ba kai ba takara shekara 10, ko kuma za a ɗaure ka shekara 40 ko 30, duk ana yi. Wannan shine zai ba mu masalaha. Ba mu sa Ubangiji ba, ba mu yi wasa da ayoyinsa ba, ba mu komai ba, to sai ya ba mu dama sai a yi. Yanzu kaf ɗin Najeriya kotu ba ta da daraja, sarakuna ba su da daraja, attajirai masu kuɗi da akwai ba su da daraja, jami'an tsaro gashi nan ba su da daraja, duk an raina su. Da daga an ce ana tashin hankali a waje, an ce yi waje kaza, sai ka ce kai ba zan je ba, an kawo sojoji ko kuma an kawo 'yan sanda. Amma yanzu zaka ga jami'in tsaro da kaki ya jefa tear gas, yaro ya ɗauko ya jeho masa, yaro ya biyo jami'in tsaro da wuƙa yana gudu zai caka masa. Duk an yi irin wannan a cikin jihohin nan a Najeriya. To me ya kamata hankali mai yankan kaba ya koma garina da fadar shugaban ƙasa da su sanatoci da kuma 'yan majalisar jiha a tarayya. To ya kamata ku haɗu a karatun ta nutsu, a samo ma'aikata jami'an tsaro, a ba su abin da ya kamata, a fitan musu da haƙƙinsu, albashin nan a sakan musu su yadda zai ishe su, waɗanda suka yi ritaya a ba su haƙuƙuwansu. Sannan kuma yaran mu ɗalibai waɗanda suka zama graduate suka karanci scientific, a daina barin su tafi barkatai. Shi sa aka kashe mana DIC na nan Kaduna, Defense Industry Corporation. Inda yana nan ai da ba a samun irin wannan, saboda mutum ne ya karanci yadda ake haɗa bom, ya san yadda ake bindiga, ya san yadda ake kaza ake kaza, ya gama, ya yi graduate, ya yi masters din, amma yana neman abin da zai ci, aiki babu. To dole idan wani ya zo da buƙata ta ɓata gari, dole ya je ya koya masa wannan basirar da aka kai. Kuma akwai kuɗin, ba babu ba, amma dan me kullum ku ne siyan jarida, ku ne seminar, ku ne zuwa ƙasa kaza, ku ne zuwa, ku za a ba biliyan kaza, ku za a sayi motoci kaza, san biro menene? Ai kamata yayi a ce majalisa, senate da wani abu, a ce a wata suna zama sau biyu. Ba kowa ya je Abuja ya zauna ba, kowa ya dawo mazaɓinsa inda aka zaɓe shi, ka dinga ganin matsalar ka tara. Shi ma shugaban ƙasa a ƙyale shi ya ji da abin da ake. In lokaci yayi ka kira su a zauna, kowa ya presenting din abin da za a yi, wanda za a fitar da kuɗi a fitar, a haɗa da wakilai, a je a ga aikin nan yana tafiya yadda ya kamata. Wannan shine adalci.
To muna godiya, Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, muna fata Allah ya mai da kai gida lafiya da ka ziyarci Tauraruwa. Masu kallon mu, kun je da muka tattauna da bakon namu a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show na abin da ya shafi a Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a yanar gizo. Wanda bakon namu Alhaji Aminu Mai Dawa Fage, ɗan siyasa daga jihar Kano, wanda ya ziyarce mu kuma ya fashe ta cikinsa dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Kano. To a madadin kowa da kowa, musamman shi Alhaji Aminu Mai Dawa Fage da ya ziyarce mu wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV, Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa a ci gaba da yi mana liking da sharing da comment da kuma subscribing na wannan shafi namu na Tauraruwar Arewa, a tafi YouTube, a tafi TikTok, a tafi sauran shafuka duk inda za a iya ganin mu. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.